Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, Zinatu gabanta ya faɗi da ta ji muryar baban nata, kuma tun nan take ta riya wa zuciyarta cewa lallai maganar ta ce za su yi da Tabawa, duk da cewa ba ta san takamaimai abin da ya sanya baban nata ya kira mahaifiyar tata ba. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Tare da sallama Tabawa ta shiga turakar mijinta, ta samu wuri ta zauna. Shi ko Malam na Kande ya amsa mata sallamar tun kafin ma ta kai ga zama. Ta zauna dai kawai. Daga sallamar nan ba ta sake furta komai ba, ta dai saurara kawai don ta ji abin da mijin nata zai ce. Domin ita kanta ba ta san dalilin kiran nata a yanzu ba, sai dai babu wai balle inki, ta san cewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Tabawa ta daɗe da sanin halin mijinta, mutum ne shi mai naci kamar kuturu. Idan ya nace wa abu ɗaya bai cika ƙyale shi ba har sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Shi kansa na Kande bai samu sukunin yi wa matarsa magana ba da sauri. Dalili kenan ya sanya suka samu kansu zaune suna kallon juna kamar wasu kurame. Gani malam, ba kai kai kira na ba yanzu? Tabawa ta gaji da yanayin shiru ɗin da ya wakana na ɗan lokaci. Dama na kira ki ne dai kan maganar nan. Wani al'amari ya hana ni sukuni kuma ba na tunanin zan samu kwanciyar hankali sai na ga ƙarshensa. Yanzu ina aka kwana da maganar da na gaya maki? Wace magana kenan fa? In ji Tabawa. Ta yi tambayar nan ce ba don ba ta san amsar ba, sai don kawai ta samu damar kintsawa don shaida masa abin da ke cikin zuciyarta. Kada dai ki ce mani har yanzu sarar ruwa nake, ashe ban gaya maki ke da ‘yarki cewa ku shirya nan da mako 2 ba? Ya faɗi haka cikin wata dusassar murya, idanuwansa sun yi ja da alamar fushi ya tarnaƙe shi. Af, yanzu na gane inda ka nufa, ni ban san wani shiri da zan yi ba, domin ko yarinya dai har yanzu ba ta gaya mani wanda ta fitar ba. Matakin da za ka ɗauka kuwa ni ba ni da gardama a kansa, ita ɗiyarka ce, ni kuwa matarka ce, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Abin da za ki ce kenan? To ban yi mamaki ba, domin kuwa na riga na gane take-takenki, kin haɗa kai da ɗiyarki ne don ku ci mana mutunci. Ni kuma ba zan lamunta ba, don haka bari in yi maki abin da Hausawa ke kira da gwari-gwari. Ko kun shirya ko ba ku shirya ba, idan lokacin da na ɗiba ya cika zan haɗa ta da Ilu aure. Ilu? Nan take gabanta ya faɗi, ta ji wani zazzaɓi na neman kama ta. Ƙwarai kuwa, Ilu ma'aikaci nake nufi, ɗan gidan Malam Muntari. Shi zan ba, domin yanzu ma dai bai da mata. Malam na Kande ya ƙara nanata kamar da gayya, ya kuwa kaikaice yana kallon yadda bayanin ya kiɗima matarsa. Amma wani dalili zai sanya ka haɗa ɗiyarka ta jini da mutum irin Ilu? Ko kuwa ka mance irin muggan halayensa? Ilun da ke shan giya, ga caca, kuma uwa uba har ya yi ƙaurin suna wajen neman mata? Banda wannan ma ba ka ganin cewa zai wulaƙanta ta? Domin ai sana'arsa kenan wulaƙanta matansa na aure. Kai da kanka shaida ne na cewa a 'yan shekarunsa da ba su wuce 30 ba a duniya, amma ya rabu da mata kusan uku. Ɗan tsayawar da ta yi da magana shi ya ba na Kande damar sake musguna mata da wani baƙin cikin. Na dai gaya maki, na gama yanke shawara ta, kuma ba ina neman goyon baya ba ne. Ba ta san lokacin da ta miƙe tsaye ba, ta kama hanyar zuwa ɗakinta, ko sallama ma ba ta yi masa ba, shi ko bai ma yi ko gezo ba, bai yi wani ƙoƙarin tsayar da ita ba, kuma bai furta komai ba.
Ya juya kawai ya kishingiɗa bisa shimfiɗarsa, ya jawo akwatin rediyonsa ya fara neman tasha. Yanayin da Tabawa ta shigo ɗakin ma kawai ya isa ya sanar da Zinatu cewa lallai babu lafiya, domin kuwa masu iya magana sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Wannan dalili ne ya sanya ita ma hankalinta ya sake dugunzuma, domin kuwa ta san kwanan zancen. Tabawa ta zauna ta buga wani uban tagumi, sai tsaki take yi daga lokaci zuwa lokaci ba tare ta ce wa ɗiyarta ta uffan ba. Can ba wani dogon lokaci sai kawai Zinatu ta ji innar tata ta ce, "Ilu, Ilu, Allah ya tsari gatari da noma, gara ma duk wata waina amma ba ta wake ba." "Inna, me ya faru haka? Don Allah ki yi haƙuri, ni kam na rasa gane kan wannan sha'ani," in ji Zinatu. "Don Allah ki duba maganar nan, ni kam malam ya gama ƙura haƙurina, don haka ba zan taɓa aminta ki auri Ilu ma'aikaci ba. Wai ana ce masa ma'aikaci ko dai mahaukaci." Yanzu Zinatu ta fahimta da inda aka nufa, babanta na nufin nan da 'yan kwanaki zai aurar da ita ga Ilu. Yanzu ne ta ƙara fahimtar dalilin da ya sanya innata baƙin ciki. Babu shakka kuwa duk wata uwar kirki dole ne ta yi baƙin ciki idan ta ji ɗiyarta za ta auri Ilu, wanda ake zargin ma yana ɗauke da ciwon ƙanjamau. "Inna, a gaskiya ba zan lamunta ba, ni ma. Ko kin san cewa labari ya cika gari cewa Ilu yana ɗauke da cutar ƙanjamau?" Zinatu ta buɗe idanu da alamar razana tana magana ga mahaifiyarta. "Ai maganar ki dutse ɗiyata, ni kaina ina bayanki wannan karin, domin ban ga dalilin da zai sanya ki ƙare da auren tambaɗaɗɗe ba. Ai ba baki ne maki ba, kuma ban ga laifin da kika yi mana ba." Nan take Zinatu ta shaida wa mahaifiyarta abin da ta shirya yi kafin ƙawarta ta ba ta shawarar cewa bai kamata ta shiga duniya ba. "Ai kuwa Allah shi wa yarinyar nan albarka, ashe tana da zurfin tunani haka," in ji Tabawa. "Ai inna haka take, kuma wallahi ina ƙaruwa da shawarwarin da take bani." "To babu komai, in Allah ya yarda babu baƙar ƙaddarar da za ta sanya ki auri Ilu, kuma babu dalilin da zai sanya ki shiga duniya. Yanzu abin da ya kamata kawai ki shirya gobe da safe idan Allah ya kai mu lafiya sai ki tafi gidan Hajara yayarki. Can za ki zauna ɗan lokaci kafin in san matakin da za mu ɗauka. Tafi kawai ki kwanta sai Allah ya kai mu. Da wannan ne suka yi sallama. Zinatu ta haye bisa shimfiɗarta kamar kwanaki, wannan karan ma sai da ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta samu damar yin barci. Ita kuwa ta ba ta samu sukunin runtsa ba har zuwa talatainin dare. Daidai misalin ƙarfe 3 na dare sai ta ba ta ji ɗiyarta tana ƙara tana ihu kamar wacce ke fagen yaƙi. Ta ji kuma tana yin wani kakari mai razanarwa. Nan da nan ta miƙe ta isa zuwa bakin shimfiɗar Zinatu, ta sanya hannu ta rungumo ta, ta tada ta a zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firgigi Zinatu ta farka ta samu kanta tana faɗin wannan muhimmin kalami. Jikinta ya jiƙe sharkaf da jibi kamar wacce ta haɗiyi kunama mai shegen dafi. Me ya same ki? Me ya faru? Ta ba duk ta kiɗime, ta ma rasa abin da za ta yi. Allah dai ya raba bawa da wahala. Lalle malam na neman saka mu cikin tsaka mai wuya. Domin kuwa na san duk sakamakon wannan al'amari ne yake bibiyar mu. Zinatu ta nisa ta ƙara jan wani dogon numfashi sannan ta fara magana. Ina wani mugun mafarki na yi, na yi mafarki wai baba ya ƙi amincewa da maganar mu, ya tsaya dole sai ya ɗaura mana aure da Ilu. Na ga lokacin da aka kai ni gidan miji, ni kuma na ƙi amincewa da shi saboda kullum Tatile ke dawowa cikin giya. Ran nan ya neme ni, ni kuma na ƙiya. Yana cikin mayan giya ya ɗauko kwalbar giya ya fasa zai yanka ni. Ni kuma Allah ya bani sa'a na kauce, ya kawo mani rida ya faɗi rubda ciki, ashe ajalinsa na kusa.
Wanda dalili kenan ya sanya ya ce ga garinku nan, ta ɗan saurara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ba ma ta samu kanta cikin furta wannan kalami, wanda malamai suka ce shi ya kamata mutum ya riƙa ambatawa a duk lokacin da wata masifa ko damuwa ta same shi. Daga nan sai na ga 'yan sanda sun zo sun kama ni, sun ɗaure ni da sarƙa har wuya. Zinatu ta ci gaba da ba innata labarin mafarkinta. An kai ni kurkuku, an kwashe shekaru 3 ana shari'a. Ranar da aka zo yanke hukunci, sai aka yanke mana hukuncin kisa. Daidai lokacin da 'yan sanda za su zo ta ta, sai na koma kamar aljana, na ganna cikin wata siffa mai kama da alamar tambarin shari'a. Na ganni idanuwana a ɗaure da wani farin ƙyalle, hannuna na dama yana riƙe da mizani yana reto, ɗayan hannun kuma ina riƙe da wata sharɓeɓɓiyar wuƙa. Ina ƙara, ina kirari, ina neman duk wani marar gaskiya domin in kashe shi. Na ƙudurci kashe alƙalin, inda daga nan zan fito neman babana, wai domin shi ma wai in kashe shi. Allah ya sawaƙe, wannan mafarki ne kawai, kuma da ikon Allah ba zai zama gaskiya ba. Ta ba ta shafa wa fuskar ɗiyarta ruwa, ta ci gaba da kwantar mata da hankali har gari ya waye. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta A Taskar Gizago.